Ku tsaya ku gani, wata ɗaya Adam Zango zai saki matar, cewar Bana. Kawalcin Hassan Makeup da yake ta tabbata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Bana fa ya yi suɓul da baka, inda a halin yanzu ya jawo kansa zagi kan maganganun da ake ta kan auren Adam A. Zango. A halin yanzu dai Bana ya ga ta kansa, inda ya yi wani ɓaramɓarama kan katoɓarar zance akan auren da Adam A. Zango ya yi, inda ya ce kowa ya tsaya ya gani. Adam Zango zai saki matarsa. To lalle dai Bana ya kira ruwa, domin kuwa waɗannan maganganu da ya yi sun ɓata wa mutane rai, musamman ma masoyan Adam A. Zango. A gaskiyar magana shine Bana bai kamata a ce yana fitowa na irin waɗannan ɓaramɓarama ba, ganin yadda ake yi masa kallon mutumin kirki da kuma wanda yake maganganu akan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma. Lalle Bana ya kira ruwa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon inda Bana ya yi wannan ɓaramɓarama, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Aure irin na Adam A. Zango, abu da ya yi aure a bada wata 2 3 zai saki matar. Adam A. Zango ne ya aure? Ha ha, ai ku jira kawai ku gani, za ku ga kwanan nan za ku ji labari ya sake ta. Mutane ne suke kira na a waya sakamakon bidiyo da na yi jiya akan auren Adam A. Zango, wanda na fusata, raina ya ɓaci. Wallahi idan na fusata kamar zan zagi mutum, sai na ji muryar kuma babban mutum ne. Kuma idan sai na tuna cewa idan na yi zagi ni abin zai komowa, sai na ƙi yin zagi. Amma raina ya ɓaci jiya, mutane sun ƙi kira ni, ban ji maganganu masu daɗi ba. Amma al'umma, ina so ku sani fa, kowa da abin da Allah yake jarabtansa. Idan Adam A. Zango Allah ya jarabce shi da yin aure, yawan yin aure-aure, ku kuma ba daidai ba ne ku riƙa fitowa kuna cewa in dai aure yayi a jira a gani zai sake ta. Don wannan irin wannan maganganu ko ni amin lokacin da zan aure matata, cewa zuwa aka yi aka cewa dangin matata, ɗan fim kika ba wa ɗanki, a sorry, ɗan fim kika ba wa ‘yarki, to ki jira, ki jira wata 2 zuwa 3 zai sako ta ya kore ta. Abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma yau muna neman shekara 4 ko cacan baki babu. To haka mutane suke, idan za ka yi abu na alkhairi to dole sai an fito an nuna baƙin ciki da ƙyashi da hasada. A wannan saƙo nawa na Prince Adam A. Zango ne, ango Adam A. Zango. Ni mutane sun kikkira ni, suna nuna min cewa ai na yi bidiyo ina yi maka fatan alkhairi, na jira kwanan nan zaka saki matarka. Wa iyazu billah, ƙarya ne. Ni na riga da na sani cewa ƙaddarar ka ce a haka, kuma na tabbata in Allah ya yarda wannan aure da kai da ka aure wannan yarinya Maimuna, wannan kanwar tamu, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ku. Kuma insha Allahu wannan aure in Allah ya yarda ku kuma magauta sai kun ji kunya. Kuma akwai mutane biyu zuwa uku da na kira a masana'antar Kannywood wanda suka faɗi maganganu masu daɗi, shi ya sanyaya min raina, shi ya kwantar min da hankalina. Daga ciki akwai Suleiman Edita. Suleiman Edita mun yi waya da shi, ya nuna min eh haka ne, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi farin ciki, kuma sun yi addu'o'i suna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Na ji daɗi. Na biyu, na yi waya da Yusuf Magariya. Yusuf Magariya shi ma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi, ya ce ai insha Allahu wannan aure daga wannan ba za sake jin komai akan Adam A. Zango ba akan aure. Yusuf Magariya ya yi maganganu masu daɗi, ya sanyaya rai, na ji daɗin maganganun Yusuf Magariya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kawunanmu. Na uku, Fari Jos. Idan na ce Fari Jos, kowa ya san Fari Jos, abokin su BNB, abokin su Haruna Talle Mai Fata, abokin su Gambo Ubantani da sauransu. Fari, mun yi waya da kai akan wannan al'amari, ka ce min kai ma ka gani a shafin Hikima Radio and TV, da kuma ina jin ko akwai wani shafi da ka sake faɗa, wanda ka tabbatar min da cewa lalle da gaske ne Adam A. Zango ya aure, kuma ka ce kana mishi fatan alkhairi, ka ji daɗi. To haka nake buƙata, idan har abokanan aikinka za su maka fatan alkhairi, to wannan shine shaida. Amma mutane da kuke mun magana ta WhatsApp, da kuke kira na a waya, kuke nuna min cewa in dai Adamu Zango ne wata 2 zuwa 3 zai saki matarsa, wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan ba addinin, wannan ba abin da addinin Musulunci ya koya mana ba ne. Dan Allah dan Annabi mu sauya, mu canja rayuwa, mu daina yi wa mutum fatan banza, mu yi wa mutum fatan alkhairi. Kuma insha Allahu addu'o'i da ake yi da muke yi, in Allah ya yarda daga wannan aure Adamu Zango sai dai a ji shiru in Allah ya yarda.
Adam A. Zango, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa waɗanda suke Allah Allah a ga wani abu mara daɗi, Allah ya sa su ji shiru insha Allah. Kuma ina maka fatan alkhairi once again. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na samu rahoto daga majiya mai ƙarfi cewa Prince Adam A. Zango ya yi aure. To alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa ita kuma amarya Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sa har abadan abadan su zauna kuma su wato kasance tare a aljanna. Wato yanzu wani abu naga ana yayi, sai ku ga ana ɓoɓɓoye aure ko kuma a'a, ba a bayyana aure sai an yi. Jama'a, mu faɗa wa kanmu gaskiya, irin wannan aure da ake yi fa ba wani abu ne ke janyowa ba. Wallahi ƙananun maganganunmu ne da kuma gutsiri tsoma da kuma gulma irin ta wannan zamani. Shi yasa kuka ga aka ɗauko irin wannan concept, sabon concept ɗin nan. Da a ce ban yi aure ba, ni ma irin wannan aure da ake yi yanzu irin shi zan riƙa yi. Saboda idan fa ka bayyana yanzu fa mun zo wata rayuwa, idan ka bayyana cewa za ka yi aure, to fa shi kenan mutane wasu makiya ba za su ka haɗa su da aiki kenan. Sai sun yi iya yadda za su yi su ɓata ma suna, su shiga tsakaninka da dangin amaryar kar a yi auren. Kai wasu ma har tsibbace tsibbace suke yi. So na ji daɗi, Allah Ubangiji ya sa wannan labari da na ji gaskiya ne. Kuma Adam A. Zango, once again, Allah ya baka zaman lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ta tabbata fa asirin Hassan Makeup ya tono, ganin an bankaɗo gaskiyar magana, kawalcin da yake a masana'antar TikTok ta tabbata. Kowa dai ya san cewa Hassan Makeup ba a ga maciji tsakaninsa da tim ɗin Teemah Makamashi a halin yanzu, wato Kuluwa wanda yake mata lakabi kenan. To a halin yanzu dai Daddy Lola ya yi wani bincike mai zurfi inda ya gano wasu abubuwan da Hassan Makeup ke yi, inda ya ɗauko tarihin Hassan Makeup ɗin tun tale-tale can ƙasa-ƙasa lokacin da yake tallan dankali da shi da ubansa mahaifi suke kasa dankali a kasuwa suke siyarwa. To tun daga wannan lokacin ne fa aka fara bankaɗo abubuwan Hassan Makeup. Lalle Daddy Lola ya yi aiki a masana'antar ganin yadda ya bankaɗo abubuwan da Hassan Makeup ɗin ke yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai kake da sister, ai duk za a zo wurin Hassan Makeup ba, duk za a zo wurin. Ya ce baya kawalci, dama maganin da bai fi na 50K ba, ya ce wai sana'ansa kenan. Dama in ku ban da abun ku faɗa maka gaskiya, menene sana'ansa ainihi tukun zuwan TikTok? Sana'ansa shine sai da dankalin Hausa. Suna kasa dankali a kasuwa da shi da ubansa Rababbe Rabi'u. Tare suke kasa dankali a kasuwa suke sayarwa. Yana kasa dankali yana sayarwa, har an taɓa mishi waƙa. In ai kun taɓa ganin bidiyon wakan Hassan me sai da dankali, ba ku taɓa gani ba, zan yi sake kawo muku wakan. Yana tafi haka, yana nan ku gan shi wani kaskantaccen meka lokacin. Kar ku wannan fa tun lokacin, kar ku sha mamaki, tun lokacin yake wannan aikin kawalci din, amma lokacin kin san duniya bata san shi ba, yana yin irin na ƙauyawa. To da ya zo sai ya samu karɓuwa a TikTok, matan banza suna irin ganin shi yana burge su, zage-zagen da yake yana burge wasu, tun da dama ba 'ya'yan tarbiyya ba ne, yana irin bubburge su. To sai suke dan nuna irin suna son shi, irin ana dan jan shi jiki, ana da ya ka burge ma, ana dan mishi wannan. To shi kuma ta inda ya gane, sai ya ɗauke ki ya saka ki a bidiyo. In ya ga irin a ana dan ji da ke ko kin yi suna haka ko an san ki, sai dinga dan saka bidiyon ki haka yana dan yaban kin san dole zaki dan ce a wannan yana ta yabo na, irin baran dan yi kusa da shi. To da kin kusa da shi, dama already matan da muka san matan banza ne, karuwai ne su, na faɗa a samun gas, yawanci yan iska ne. So da ya gana irin yaban nan, sai a yi kusa da shi, a yi kusa da shi, a dan exchange number, ana magana. To nan irin manyan da suka zo dan a TikTok nan ma akwai su. Ni ma na fuskanci irin wannan abin da a baya. Za ga in an ga kana kusa da wata mace kyakkyawa, sai ga an bi ka. An taɓa wannan abu akan Minaluwa, na tuna an taɓa abin nan akan Minaluwa. Aga irin muna dan shirya Minaluwa tana dan irin comment a wannan ina tana dan wani ya zo ya min DM, dan Allah dan Annabi, Minaluwa tana burge shi, so yake aure ta. Idan ya aure ta, wallahi tallahi ni ma zan zai min da kyau. Number ta kawai yake so in bashi, zai ba da 100,000. Na zuwa ne tunanin ce eh, mutum yana so ya aure Minaluwa, bai san ta yadda zai je ya nime ta ba, bai san ta yadda zai je ya bincika ina gidan yake ba, sai zai ce mu irin ba da number ta. Na ja saki ne banza da su. Can an ji masu yi tunanin irin kar in zo in yi bidiyo ne in zo in fallasa in ce gashi gashi ga abin da ya faɗa. Kawai mutumin ya zo ya bi ni, har yau na san ka, na san kan kai, wallahi sai in ci kutuban ubanka. Har yau na san kuma kai ka san ba mutunci ne ni ba. Daga baya sai zai same ni, sai ya kira ni a waya, wai A ka bari ma mun bi mun samu numban, ka bar shi kai, an samu numban, ba sai ka bar ba. Da ke ya ga ban bashi irin fuskan nan ba. Ba shi kaɗai ba, ko ta yarin taɓa gani irin like irin mostly irin wanda nake mutunci da su lokacin sallah haka, da mata da maza, ina saka su a status ina, friends ina da muke mutunci, irin ana datsa kai ta bi ni, wai wallahi an bada kuɗin school fees ta cinye, dan Allah dan annabar san koya za in haɗa ta da wani ko babba ne Abuja. Ce mata ni ma kai na ke gani babu wanda na sani ko ba aiki na ba ne, ko na in ma kina mun wannan zargin, Ubangiji Allah ya tsare ni da aikata irin wannan aikin. To mostly kun ga ana saka irin wannan bidiyoyin matan, a zo ana rawara wannan, ana wani girgize girgize, kawai irin manyan ne su gani a ce ka san wace, ka san wace, a dan manyan ba sa zuwa wurin su direct, saboda dan ba dan Allah suke zuwa wurin su ba. Sai a same ka, sai a maka DM, a ce, "Oh, Hassan Makeup, ka san wace? Ina santa, tana ina, kaza kaza." Ya ɗauki na Nigeria ya kai ma mazan su na Niger, ya ɗebo na Niger ya kawo mazan Nigeria wanda suke bin su DM, saboda yan iska ne suka cika. Mazan banza da yawa suna na manhajar nan, ba ku sani ba. Mazan banza da yawa suna na manhajar nan idan ba ku sani ba. To ire-iren su suke ingiza su, suke ba su support. In sun ga irin an musu wani abu, sai su je su taya su yi ca. In sun ga ai wani, saboda turusu suna samun matan banza, ana walwalan banza, dole a ɗauki. Kun san dama garin banza a furufurin wofi yake karewa. So kar ku wani ce wani maganin infection din wa dankali yake sayarwa lokacin da me yasa bai san da maganin infection din ba? Ku in ba ana baku, duk wanda yake shan maganin ai ya sa kansa ma mutuwa. Ta ya za a yi tun mutum ka san magani tun da, ka san magani tun da, baka sai da magani ba sai dankali? Eh, ku faɗa ma kanku gaskiya mana. Haba,